Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izina wallafar Abida Alhassan. Humaira amarci ake ci babu kama hannun yaro. Ta yi kyau tamkar ba a Najeriya take ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tana da shigar ciki a tare da ita. Idan ka kalli Haidar, duk wannan jan ajin babu shi a yanzu. Tarairayar matarsa kawai ne aikinsa a kullum, da kalar shagwaba da ta tsiro masa. Duk ya yi wani iri kamar cikin a jikinsa yake. Abu kaɗan ta ce wai bayana. Daidai gwargwadon iyawarta tana masa biyayya, sai dai abin da ba a rasa ba. Yau ma suna kwance ta tada kai a saman cikinsa, shi kuma yana shafa kanta, suna hira cikin nishaɗi da annashuwa. Kasancewar yau weekend ne, babu kuma inda ya je tun safe. Sai jin ringin ya yi a wayarsa, yunkurawa ta yi za ta ɗauko masa wayar, da sauri ya riƙo hannunta yana mata wani irin kallo na musamman wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ido ɗaya ta kanne masa, sannan ta dawo ta kwanta a saman doguwar kujera. Shi kuma ya shiga ɗaki domin ya amsa wayar, kasancewar ya sa ta a caji ne tun ɗazu. Tana nan kwance sai ganin dawowarsa ta yi yana cewa, tashi ki shirya mu je asibiti. Ita ma da sauri ta miƙe jin ya ce asibiti. Sannan ta tambaye shi da cewa waye ba shi da lafiya Habibi? Gaba ɗaya ta rikice masa, dama da ƙirar lallaɓa ta yau ta daina rigima. Ba wani abu ba ne ba, Hafsa aka kai tun jiya amma ba a samu wanda ya faɗa min ba. Sai yau da Ammar ya ga ban shigo ba, shine ya kira ni domin ya sanar da ni. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta yunkura ta miƙe domin ta je ta ɗauko hijabi su tafi. Cikin zuciyarta cewa take, Ubangiji ka ba wa Bestina lafiya, ka tashi kafaɗinta. A zuwa asibiti Khalid ya ga Ummi ya ji ta burge shi saboda ba ta da hayaniya ko kaɗan. Komai nata shiru-shiru. Sai da yayi duk yanda yayi ta fara kula shi tare da karɓar lambarta. Soyayya suke mai tsafta da burgewa. Kowa kuma ya san da zancen, har Abba sai da Khalid ya san yadda ya faɗa masa. Su dai addu'a da fatan alkhairi suka yi wa al'amarin, da fatan su samu ganin bikin daransu da kuma lafiyarsu. Kwana na biyu likitoci na iyakar bakin ƙoƙarinsu wajen ganin na yi magana, amma har yau ba fara magana ba. Sai dai idan ina son abu na rubuta ko kuma na nuna da hannuna a bani. Wannan abu shine yake raɗa dugun zuma zuciyar Jabir. Idan ya ga ina hawaye sai shi ma ya kama yi, har sai ya ga na daina sannan zai samu nutsuwa shi ma ya daina. Yana so ya sanar da matsalar da suke fuskanta, amma kuma da zarar ya yi yunƙuri sai ya ji kamar ana yi masa gargaɗi kar ya sanar. Ganin har ta yi kwana 3 babu wani ci gaba, sai suka yanke shawarar tafiya da ita gida ko Allah zai sa a dace idan aka dage da addu'a. Ko kaɗan ba su kawo wancan matsala ta baya ba da suka taɓa shiga. Gidan daɗi aka tafi da ni tare da rakiyar Humaira. Zuwan su kenan aka sallame mu, sai kawai ta ce za ta je daga baya sai ya zo ya ɗauke ta idan yamma ta yi. Hankalin Jabir sosai ya tashi da wannan matsala ta Hafsa. Sau biyu yana zuwa gidan Haidar domin ya sanar da shi, sai dai har su gama gaisawa ba zai iya faɗa masa komai ba, sai dai ya kamo hanya ya dawo. Ga gidan ya yi masa baƙiƙirin saboda babu hasken fitilar gidan da take haskawa. Addu'a kullum Ammi take yi idan mun tashi za ta aiko min da ita cikin kofi, Ummi ta kawo min, kuma dukkan abin da ta bani ina ƙoƙarin sha. Sannan duk dare da karatun Alƙur'ani muke kwana cikin ɗakin. Idan na tuna irin abubuwan da suke faruwa da ni sai dai na zubar da hawaye. Ummi ke yi min nasiha idan ta lura da yanayin da na shiga. Da kai nake mata nuni da naji, hatta matan gidan nasu tausayi nake basu. Duk surukan gidan sai da suka zo duba ni tare da yaransu. Humaira ma zuwan ta biyu tana duba ni. Haka kawai sai ta saka yaya Haidar ya kawo ta. Sai dai ta saka ni a gaba tana kuka, ni kuma ina share mata hawaye saboda na fahimci cewa tana da ciki a jikinta ko ba faɗa min ba. A hankali kwanaki suke shuɗewa tare da watanni, kwanakin mu sai raɗa raguwa suke yi. Abubuwa da dama suna ta faruwa masu daɗi da akasin haka. Rashin magana ta da bana yi har mun saba, kuma har yau ina gidan su Jabir ban koma gidana ba. Yanzu ina cikin watana na 5 da aure. Cikin jikin Humaira kullum ƙara girma yake yi, sai dai su saka ni a gaba kullum idan sun zo ita da mijin nata, shi ya ce namiji za a haifa, ita kuma ta ce mace za ta haifa, ta saka mata sunana. Idan suna wannan musun ni kaina ina jin daɗi, tunda ni haka Allah ya ɗora min. Har su tafi abin da ake tattaunawa kenan. Wata rana idan Ammi ta ji sai dai ta yi dariya. Yaran zamani sai ku masu haihuwar fari. Haka take cewa kullum idan ta ji suna hirar. Wani abin tashin hankali rana tsaka Jabir ya zo yana yi wa Ammi kuka, wai shi wallahi Khadija zai aura, domin ya gaji da jira na. Abubuwa dai babu daɗin ji. Ban taɓa tunanin Ammi na da faɗa ba sai a ranar, domin wasu kyawawan maruka ta yi masa hagu da dama. Sannan ta ce, idan ban da kai butuli ne, yarinya tana cikin rashin lafiya zaka tsiro maganar ƙarin Aure? To wallahi tun wuri kar na ƙara jin zancen nan, ka dai ji na faɗa maka. Shashasha kawai wanda bai san inda ke masa ciwo ba. Har menene abin so a cikin zuri'ar Hajiya Murja? Ko da yake ban yi mamaki ba, na san za ta aikata abin da ya fi haka. Ai na san zuwan da ta yi ta duba yarinyar nan ba na gaskiya ba ne. Ka tashi ka fice min da gani tun ban yi maka baki ba. Ƙarashe maganar tana mai share hawayen fuskarta saboda wani tukukin bakin ciki da ta ji ya tokare mata zuciya. Dukkan abin da suke faɗa ina cikin ɗaki kuma ina sauraron su. Ba san a wani hali nake ciki ba. Ni a gani na yayi ƙoƙari ma, saboda ba kowane namiji ne zai iya haƙurin da yayi ba. Wata 5 ai yayi ƙoƙari sosai. Matsala ɗaya da na ji wacce zai aura, domin na ga kalar kallon da suke yi min ita da mamanta. Duk cikin zuciyata nake wannan magana. Ban san ma lokacin da ya tafi gida ba, domin yanzu duk wannan kulawar da yake bani ta zama tarihi. Can sama sama nake jiyo muryoyinsu ita da Ummi, har ban san lokacin da bacci ɓarawo ya awon gaba da ni ba. Tunda yayi maganar da Ammi ta nuna masa rashin amincewarta, bai ƙara tada maganar ba. Ashe ashe zuwa yayi ya samu Daɗi ya faɗa masa ƙarya da gaskiya. Suka yi dukkan kitimurmurar da suka yi da yayyansa aka ba shi auren Khadija. Sati ɗaya za a ɗaura auren tamkar wata bazawara. Momi Murja shiri take yi babu kama hannun yaro, babu ruwanta da wai sauran dangi ba sa so. Ita abun kunya gaba ta bashi ba baya ba, in dai akan cikar burinta ne. Domin dai Khadija ita kaɗai ce yarinyarta, ba ta da ƙanne ko ɗaya. Tun daga kanta Allah bai kuma ba ta haihuwa ba. Kuɗi sosai yake sakar musu, harkokin shige da fice da kuma shirye-shirye duk ba su da wani ɓacin rai. Fantamawa suke yi ta ko'ina. Shi kansa Jabir wani abin mamakin kansa yake yi idan ya yi shi daga baya. Gabaki ɗaya bikin Daɗi hanawa ya yi a yi shi a Kano. A cewarsa ba za a ba shi kunya ba, wannan ma dan babu yanda ya iya ne. Amma cin mutuncin ya yi yawa, duba da Hafsa tana cikin gidan, kuma kowa ya shawara da Daɗi ya bayar. Abu ɗaya ta manta na duk wanda ya riƙe wannan hanyar to tabbas yana tare da yin nadama. Lefe ma kuɗi suka karɓa ba na wasa ba, shi mantawa ma yake yana da wata mata wai ita Hafsa. Ashe lumbu-lumbu su Anna suke yi, domin ana saura kwana 3 ɗaurin aure, Humaira da Sadiq suka zo ɗaukar Hafsa, sako daga Anna, kuma Abba ma ya ba da ƙwarin gwiwa na tahowa da ita, kafin wani abu mai kama da ƙarin auren Jabir da zai yi. Ko kusa ko alama sun yadda ta zauna cikin gidan tunda ko babu komai gidan sarakanta ne. Yanzu kuwa tunda sun nuna ba za su iya tankwar ɗansu ba, to ‘yarsu ba za ta zauna ciwon zuciya ya kama ta ba. Ta jima da wanda yake damunta. Da wannan lamari dai mara daɗin ji Hafsa ta koma gaban iyayenta. Duk da sun lura ita kamar abin bai wani dame ta ba, amma su ma suna da haƙƙin kare mata mutuncinta. Da ƙyar Ammi ta yadda suka tafi bayan ta ba da haƙuri sosai a faɗa wa Anna kafin ta zo da kanta. Masu iya magana suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To wannan haka yake, domin dai Khadija da Jabir a safiyar Asabar aka ɗaura auren su akan sadaki 100,000. Bayan abubuwan da suka faru kafin zuwan wannan rana, yau Ubangiji ya amsa musu addu'arsu, babu wani ɓata lokaci ya ce a tawo masa da amaryarsa domin ba zai ƙara ko kwana ɗaya a Abuja ba. Haka suka yi a ranar ‘yan uwan babanta da waɗanda suka kamata suka ɗauko hanyar tawowa kawo ta gidan mijinta. Ko cikin mota abin da Momi ta ce take ta nanatawa a cikin zuciyarta saboda kar a samu akasi, kar ki kuskure yau ki bari ya kasance da ke, idan kuma kin bari to duk wani aiki da muka samu ya ci shi ki tabbatar a ranar zai warware. Batun kuma kishiyarki an gama da ita domin ɗan tsito ya sanar da ni ba za ta ƙara yin magana ba har sai dai idan aikin ya warware. Don haka ki kula, wannan tunanin take ta nanatawa a cikin zuciyarta har suka kawo garin Kano. Ko abu ɗaya ta kasa sakawa a bakinta, ga halin da ta tsinci kanta a ciki na rashin son da uwar mijinta ba ta yi mata. Duk da wani ɓari na zuciyarta na raya mata sai sun gama da kowa, babu wanda zai tada maganar sai dai idan ita ta yi wasa aikin ya wargaje. Shi kaɗai Haidar yake tunanin mafita ta yadda ‘yar uwarsa za ta samu lafiya. Ko iya maganarta suna so ta dawo, har wajen wani malami abokinsa Usman ya kai shi, amma kuma an ce dole akwai abin da suke ɓoyewa ita da mijin nata. Kuma shi gaskiya tunda ya ji an ce zai ƙara aure ya ji gaba ɗaya ya fitar masa daga ransa. Har kwara Khalid ma tunda yana yawan zuwa gidan wajen Ummi, wataƙila ya faɗa masa sai a san abin yi. Dan idan ba haka ba, to wallahi ba zai iya tunkararsa da zancen ba. Gida na musamman Jabir ya gina wa amarya, gidan da ko na Hafsa bai kai nata tsaruwa ba, amma kaddara ta sa shi yin abubuwa bisa rashin sani. Ko Hafsa rabon da ya tuna da ita har ya manta, yau ma abin da ya sa ya shiga cikin gidan yana so Ammi ta saka masa albarka ne. Da ƙyar da suɗin goshi da zai tafi a hankali ta ce, Ubangiji ya bayyana gaskiya ya kuma tsare min kai a kowane yanayi. Ya ji daɗin addu'a da ta yi masa.
Haka ya tashi jiki babu ƙwari ya fito, ko ɓangaren Dadi bai kalla ba. Burinsa ya je ya ga amaryarsa kaɗai. Matsalar da aka samu tunda aka ɗaura aure yake son kasancewa da matarsa, kuma ya yi wa kansa shiri na musamman. Yana shiga cikin gidan ya tarar da ita a bedroom tana zaune a gefen gado. Cak ya ɗaga ta suka fito falo, babu batun yin sallah ta godiya ga Allah. Ko abincin ma a gurguje ya ci, don bai ci wani abincin kirki ba, sai gani ta yi kawai ya ƙara ɗaga ta sun wuce cikin ɗaki. Duk wani yunƙurin hanawa akan kar ya kasance da ita Khadija ta yi, amma hakan ya gagara domin magungunan da ya ɗirka wa cikinsa. Kuma gashi ya daɗe yana haƙuri, shi yasa hakan yayi tasiri sosai a kansa, yake jin bata isa ta hana shi yin abin da yayi niyya ba. Tana ta faman iface-ifacenta na banza da wofi, bata ankara ba ta ji ya ƙwalla wata gigitacciyar ƙara mai ƙarfin gaske. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, ga abin da ake gudu ya faru. Mahaifiyar ta ce kar ta bari ya kasance da ita, amma ga shi hakan ya kasance. Lallaɓawa ta yi ta je ta ɗebo ruwa a kofi ta zo saitin fuskarsa ta ɗan yayyafa masa. Bayan ta tabbatar da ruwan ya ratsa shi, sannan ta san kowane lokaci yana iya farkawa cikin hayyacinsa, kuma komai na iya faruwa idan ya farka. Ai kuwa da azama ta fice daga ɗakin, kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta wanke jikinta, sannan ganin lokaci na tafiya, ga sharan fara kiraye-kirayen sallah. Da sauri ta shiga haɗa ɗan kayanta a madaidaicin akwati. Burinta ta samu ta bar gidan nan kafin ya farka ya yi mata dukan tsiya. Cikin zuciyarta kuma addu'a kawai take yi, Ubangiji ya sa kar ya farka yanzu. Sai da ya yi awanni bayan baccin da ya sha sannan ya farka tare da kiran sunan Allah. Gudu-gudu sauri-sauri ta kama hanyar gate, zuciyarta cinkushe da bakin ciki na yanda kwana ɗaya da zuwanta gidan mijinta a can yanzu har ta bar gidan. Wata ƙwalla mai zafi ta goge, sannan ta ci gaba tafiya lokacin gari ya fara haske. A hankali yake buɗe idanuwansa saboda nauyin da suka yi masa. Take fara tunanin dukkan abin da yake faruwa. Da sauri ya miƙe tare da neman inda ya ajiye wayarsa. Lambar wayar Ammi ya laluba, sai dai har yayi ringin bata ɗauka ba. Take fara tariyo dukkan abin da yake faruwa. Tashin farko Hafsa ya tuna tare da rashin lafiyarta. A wani dalili ma ya yadda ya auri Khadija har ya kusa yin tarayya da ita. Kuka mai tsanani ya fashe da shi tare da tsinewa Khadija, dan shi a ganinsa ya ci amanar Hafsa. Duk da wani abu bai faru tsakaninsu ba, amma ya gano ko budurci babu a tattare da ita. Ko a yadda ya same ta, ya san tare da zub da budurcinta a waje, ba wannan ne karan farko ba. Ganin tunani ba zai yi masa ba, sai yanke shawarar tafiya gidan abokinsa Usman. Shafshaf ya yi wanka tare da alwala. Bayan ya yi sallah, biro da takarda ya nema a drawer, yana tunanin kalar hukuncin da zai yi wa Khadija. Kyawawan saki ya yi mata har guda biyu, sanin cewa ko a shari'ar Musulunci babu kyau yin saki uku a lokaci ɗaya. Daga nan mukullin mota ya ɗauka da sauri ya fito tare da rufe gidan. Kai tsaye gidan Usman ya nufa, zuciyarsa na tunanin ko ya zai fahimce shi ya gane ba a hayyacinsa ya auri Khadija ba. Idan ya kasance shi ya fahimce shi to kowa ma zai fahimta. A haka har aka ɗaura auren, ko su Anna ba san da cewa an ɗaura auren Jabir ba, bare ni da ba a tatawa. Ko hira suke yi sai dai na bi su da ido, idan abin dariya ne to zan dara. Kuma Ammi sau uku tana zuwa gida duba ni, duk da ba wani hira suke yi da Anna ba, amma ya kamata ta san da ranar. Ko da aka yi mata maganar sai cewa ta yi alhakin sanin zancen baya wajenta tunda ba da yawunta ya yi auren ba. Neman magani dai kullum cikin yi ake yi amma babu wani ci gaba. Yanzu ko ni na gano silar kurmancewa ta. Wani lokacin ido na biyu zan ga yara sun zagaye ni da fararen kaya, ko mafarkin ma yanzu ban fiye yin sa ba. A haka ido biyu zai zo min babu yanda na iya, bare na faɗa wa Anna ko yayyena, sai dai na yi hawaye dan ni kaɗai na san halin da nake ciki. Khadija dai bata sha wahala wajen ganin mai adaidaita ba, kasancewar yanzu garin Kano ya yawaita. Addu'a take Allah ya sa Jabir kar ya farka har ta bar Kano, kar ya biyo bayanta. Allah ya bata sa'a motar farko ta samu, lokacin ta isa tasha har ta kusan cika. Babu bata lokaci kawai ta biya kuɗin mota suka kama hanyar Abuja. Tana shiga wani kuka ya ƙwace mata mai tsananin gaske. Jabir kuwa lokacin da ya isa gidan Usman ko tashi bai yi daga bacci ba, sai waya ya yi masa ya ce gashi a bakin gate. Jamila da ke bacci jin mijinta na waya da sassafe da sauri ta miƙe tare da cewa yaya dai abban Tima? Ta yi maganar da son sanin me ke faruwa. Wallahi wai angon da muka raka jiya ne yanzu haka yana bakin gate wai ya zo. Shine abin yake bani mamaki, menene ya kawo shi gidan nan da sanyin safiya? Ya faɗa yana mai tashi ya sauka daga kan gadon. Ita ma jin abokin mijin nata ne ya zo, sai ta shiga tunanin me zai kawo shi gidan nan a yanzu. Abu ɗaya ya share kokwanton da take sanin yadda abubuwa suke wakana tsakanin Jabir da Khadija. Duk wani abu da aka yi tana da labari, har faɗan da suka yi da mijinta, duk akan faɗan gaskiyar da ya yi. Lokacin duk wanda zai kawo masa cikas a auren baya raɓarsa. Tana wannan tunanin.
Bata san lokacin da ya bar ɗakin ba, ita ma kawai ta juya ta koma baccinta. Bayan dogon jawabi da ya tsaya yi wa Usman tare da bashi labarin dukkan abin da ya faru da shi a daren jiya, duka dalilin Khadija, sannan ya ƙara da cewa, kaga Allah ne ya yi, yanzu duk wani shiri da suka yi min ya warware, alamu sun nuna na dawo hayyacina, yanzu ni abu ɗaya ne yake damuna, ta yadda zan shawo kan Ammi, duk da ka ce za ka je har gida ka yi mata bayani, amma ina tunanin sai an haɗa da Yaya Hamid. Dan kaf 'ya'yan gidanmu ya fi kowa hankali da sanin ya kamata, ga ko masoyiyata a gefe, ban san wani hali take ciki ba. Ya faɗa tare da share gumin da ya cika masa fuskarsa. Duk da sanyin safiya ne, amma haka yake zabga uban gumi. Usman sai kunshe dariya yake, saboda duk wanda ya ga abokin nasa a wannan halin dole ya yi dariya. Gefe guda kuma ya tausaya masa, hamdala ya yi cikin zuciyarsa. Sannan ya ce, alhamdulillah, dama addu'a ta a kullum zuwan wannan rana da zaka gane gaskiya da kanka. Ka duba ka ga halin da matarka take ciki, babu tausayi bare imani, haka kamar zawa idan ka toka kace aure zaka yi a lokacin da take buƙatar kulawarka, kai kuma a lokacin ne ka guje mata. Haba Jabir, ta yaya Allah ba zai tambaye ka ba da haƙƙin baiwar Allah nan? Sannan ga na mahaifiyarka, ina tunanin baka san matarka ta koma gidan iyayenta ba ko? Kamar wani soko ya ɗaga wa Usman kai tare da cewa eh. Jinjina kai Usman yayi sannan ya ce, tsaya na samo maka ko da ruwan ti ne ka fara gasa cikinka kafin a san abin yi. Akwai wani mutum da yake yin irin wannan maganin, babu nisa gidansa, sai mu fara zuwa mu biyu a yi masa bayanin matar taka. Kaga daga baya sai a je da ita. Ya faɗa tare da miƙewa ya shige cikin gida, ya bar Jabir da tunanin halin da matarsa ke ciki. Yau tun da garin Allah ya waye, jina nake farin ciki da annashuwa, ni kaɗai nake murmushi. Har Amira take cewa yau kuma Anta Hafsa ko dai an tuno da yaya Jabir ne. Ganin kamar zan riƙo hannunta da gudu ta haye sama, kasancewar tunda na zo a ɗakin Anna nake kwana. A cewar ta babu ta yanda zan kwana ni kaɗai a cikin ɗaki babu kowa. Ina zaune sai ga ta da gudu da rubutu a hannunta. Tana zuwa ta miƙo min tare da cewa gashi Anna ta ce ki shanye, Abba ne ya kawo yanzu ya ce a baki ki sha. Karɓa na yi kamar gaske, ta ruga da gudu ta yi waje. Ganin ta fita ni kuma na miƙe tsaye tare da nufar hanyar ban ɗaki na je na watsar. Sannan na dawo na zauna, domin duk wani abu da za a bani na sha a yanzu bana sha gaskiya. Fakar ido nake na zubar ko na bari sai kowa ya bar inda nake, sai na yi kamar zan yi wani abu a ban ɗaki sai na watsar da shi. Ita ko Khadija kuka kawai take yi tunda suka ɗauki hanya, ko ruwa bata samu ta sha ba, sai tunanin da ya ci ƙarfinta. A haka wani ya lura da ita a cikin motar. Ai kuwa babu ɓata lokaci bayan sun zo Abuja ya samu ya yaudare ta da kalamai. Maimakon ta kama hanyar gida sai kawai ta bi bayan mutumin nan inda ya ce mata ta zo. Sai da Jabir ya ci abinci a gidan Usman sosai ya ƙoshi, sannan suka ƙarasa hirar tasu. Bayan sun yi sallama ne a nan suka yi alƙawarin gobe za su je gidan malamin nan. Da wannan shawara suka rabu, zuciyoyinsu fal da tunanin samun nasara. Kai tsaye gida ya nufa, bai tsaya ko ina ba sai harabar gidan. Sai da ya shiga ɓangaren daɗi suka gaisa, duk da ya yi mamakin ganinsa yanzu ko ƙarfe 7 ba ta yi ba. Haka ya bar abin a ransa tare da yi masa fatan alkhairi. Yana fitowa ya shiga sauran ɓangaren 'yan gidan, kowa ya gaida shi ana ta tsokanar sa wai ango ango. Shi dai yaƙe kawai yake musu saboda baya so tun yanzu su san me yake faruwa. Da haka ya ƙarasa ɓangaren Ammi. Yana shiga falon farko babu kowa kasancewar safiya ce, har sai da ya shiga ciki sannan ya ji buruntu a kicin. Ummi ya gani ta fito maimakon Ammi, duk da tunaninsa ita ce a ciki. Cikin ladabi Ummi ta duka tare da cewa yayi ina kwana, amsawa ya tare da neman waje ya zauna cikin kujerun falon. Daga gani yana cikin damuwa, sannan ya ce ina Ammi. Kallonsa ta yi tare da cewa tana cikin ɗaki yaya, sannan ta juya ta yi gaba abinta. Har ta kusan shiga cikin kicin ɗin ta ji ya ce, ki je ki ce mata na zo. Bata musa masa ba kamar yadda ya bata umarni haka ta juya tare da nufar ɗakin Ammi. Tana shiga ta tarar da ita a saman sallaya, hannunta riƙe da carbi. Sai da ta bari ta kai ƙarshe sannan ta ce, Ammi, wai yaya ne ya zo yana falo, ya ce ki zo. Kallon rashin fahimta ta yi mata tare da cewa wane yayan kuma? Dariya ita ma Ummi ta yi jin Ammi ta manta da ɗan nata. Cikin yanayin shaƙiyanci irin na yaran zamani ta ce, ke ma Ammi da wani zance kike, har yaya nawa ne a nan ɗakin? Yaya Jabir mana. Mamaki abin ya bata jin wai Jabir ne ya zo da sanyin safiyar nan. Bayan wulakancin da ya gama yi musu a shekaran jiya, duk akan ta hana shi auren Khadija. Duk da haka sai ta ce, yo me ya zo yi waje na tunda ya zama ɗan kansa, ai shikenan ya je can ya karata da wadda ya zaɓar wa kansa rayuwa. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye tana naɗe abin sallar. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimi.
Ilmantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade bullet